الحمد لله الذي أنار عباده المتقين بنور كتابه المبين، وجعل القرآن شفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين، وأرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله الأولين والآخرين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخيارته من خلقه أجمعين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Amma ba da uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallaci Ibn Taymiyya, a wannan rana ta Asabar, wacce ta daidai da ranar 3 ga watan Zulqa'ada, hijira 1445, wanda ya daidai da ranar 11 ga watan 5, 2024 miladiya, don ci gaba da majalisinmu na tafsirin Alkur'ani mai girma wanda muka saba gabatarwa a kowane mako, wanda muna karatu a cikin Suratu Ali Imran. Wannan shine majalisi na 138 a cikin surar, shine kuma zama na 365 daga farkon Alkur'ani. A darasin da ya gabata muna cikin sura ta 176, a wannan aya ta 176, faɗin Allah ta'ala: wala yahzunka alladhina yusari'una fil kufr.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا يحزنك الذين يسارعون في الكفر إنهم لن يضروا الله شيئا يريد الله ألا يجعل لهم حظا في الآخرة ولهم عذاب عظيم.
Allah ya ce: wala yahzunka alladhina yusari'una fil kufr innahum lan yadurru Allah shay'a yuridu Allah alla yaj'ala lahum hazzan fil akhirah wa lahum azabun azim. Mun fara karatu wannan aya a darasin da ya gabata. Mun fara daga farko a inda Allah subhanahu wata'ala yake lallashin manzon Allah, ake ƙoƙarin kwantar masa da hankali, a sa natsuwa a cikin zuciyarsa. Allah ya ce kada waɗanda suke yin gaggawa a wajen shiga kafirci, yin hakan da suke yi ya bukaita maka rai, ya sa ka cikin damuwa. Innahum lan yadurru Allah shay'a, lalle su ba za su taɓa cutar da Allah da komai ba. Wannan ɗuruwa da suke yi cikin kafirci ba ƙaƙautawa, yin hakan ba zai cutar da Allah ba subhanahu wata'ala, ba zai cutar da shi a zatinsa ko sifofinsa ko mulkinsa ba. Haka kuma ba zai cutar da addininsa da komai ba. Duk inda Allah ya nufa addinin nan ya kai sai ya kai. Kuma ba zai cutar da bayan Allah muminai, yin hakan da suke yi ba zai cutar da bayan Allah muminai da komai ba. Allah ta'ala ya ce yuridu Allahu Allah ya ja'ala lahum haddan fil akhirah. Wannan shine gabar da za mu tashi. Allah ya ce yuridu Allahu Allah ya ja'ala lahum haddan fil akhirah. Allah yana nufi ne, Allah yana nufin kada ya sanya musu wani rabo ne a lahira. Ay yuridu Allah subhanahu wa ta'ala bi kufrihim Allah ya ja'ala lahum haddan ay nasiban fil akhirah. Allah yana nufi ne da wannan kafircin nasu, yana nufin kada ya sanya musu wani rabo. Aka ce hazzan ay nasib, wani kaso, wani rabo a lahira. Allah yana nufin ya zamo kada su samu wani rabo ko wani kaso, wani rabo a lahira. Irada a nan irada ce kauniya, ma'ana Allah ya yi nufi kaunan, Allah yana nufi ne kaunan kada ya sanya musu wani rabo da za su samu a lahira, ko kaɗan ko da yawa. Ba za su samu komai ba na rabo a lahira, domin duk wanda ya mutu akan kafirci ko shirka to bai da rabo ko kankani a lahira. Da haka rabon lahira, sakamakon lahira na masu imani ne. A nan sai mu fahimci tabbatarwa Allah irada. Allah yana da nufi, yana yin al'amuransa ne tare da nufi. Shi yasa ce yuridullahu Allah ya ja'ala lahum hazzan fil akhirah. Shi yasa malamai Suka kasa irada gida biyu: akwai irada kauniya, akwai irada shar'iyya. Ita irada kauniya ita ce wadda take da alaka da aikin Ubangiji, abubuwa da Allah subhanahu wataala yake aikatawa. Ita kuma irada shar'iyya ita ce wadda take da alaka da shar'antawarsa. Kenan ta farko, al'irada alkauniya, wannan ta ta'allaku bi fi'ilihi, tana da alaka ne da aikin Allah. Ita kuma irada shar'iyya tana da alaka ne, ta ta'allaku bi shar'ihi, tana da alaka ne da shar'antawar Ubangiji. Shi yasa malamai suke sanya hanyoyi guda uku da za a iya bambanta tsakanin irada kauniya da irada shar'iyya da su. Hanyar farko da ake bambanta tsakaninsu, ita irada kauniya tana da alaka ne da aikin Allah, ita kuma irada shar'iyya tana da alaka ne da shar'antawarsa. Hanya ta biyu, irada kauniya tana zuwa ne da ma'anan almashi'a, nufin Ubangiji. Mashi'ar Ubangiji kuma ba ta nufin muhabba, ba ta nufin mahabba, soyayya. Zaka Allah yakan nufaci abu ba tare da yana son shi ba, sai dan wasu hikimomi da ya bar wa kansa sani. Amma ita irada shar'iyya takan zo bi ma'ana al-muhabba, al-muhabba ne. Duk abin da Allah ya shar'anta shi to yana son shi. Duk abin da Allah ya shar'anta yana son shi. Duk abin da Allah ya ce a yi to yana son a yi shi. Duk abin da Allah ya ce a bari to yana son a bar shi. Haka ita irada shar'iyya tana da alaka da muhabba. Amma irada kauniya ba lalle ba ne, ta iwa ya zamo abin da Allah ya nufata kaunan ya zamo yana son shi, ta iwa kuma baya son shi. Wannan hanya ta biyu kenan. Kamar yadda Allah subhanahu wataala ya nufaci samuwar kafirci amma kuma baya son kafirci, amma ya samar da shi saboda me? Saboda manufa, saboda wasu manufofi da wasu hikimomi nashi subhanahu wataala. Hanya ta uku da ake bambanta tsakanin irada kauniya da irada shar'iyya, ita irada kauniya duk abin da Allah ya nuface shi kaunan to dole sai ya faru, dole sai ya abku, ba wanda ya isa ya hana faruwarsa. Kai baka isa ka hana kanka ba faruwar wannan abu, shi kansa abin bai isa ya hana kansa faruwa ba. Amma ita irada shar'iyya wannan ba dole ba ne. Allah yana iya shar'anta abu, wani yayi, wani kuma ya ƙi. Allah ya shar'anta abin ya ce a yi, amma wani sai yayi, wani sai ya ƙiya. Allah ya hana abu a shar'ance, wani sai ya bari, wani kuma ya ƙi bari. Haka ita irada shar'iyya ba lazim ba ne ya zama dole abin nan da Allah ya shar'anta sai ya faru. Amma duk abin da Allah ya nufata kaunan, Allah subhanahu wataala ya tabbatar da faruwansa, to idan lokacin faruwansa yayi tabbas sai ya faru. To da wa'annan hanyoyin ake iya bambanta tsakanin irada kauniya da irada shar'iyya. To a nan da Allah ya ce yuridullahu, wannan irada ce kauniya. Sannan muna fahimtar cewa shi kafiri bai da rabo a lahira, saboda zai dawoma ne a gidan wuta har abada. Kafiri da mushriki bai da rabo a lahira, in ya shiga wuta zai dawoma har abada. Shi yasa ya ce yuridullahu Allah ya ja'ala lahum hazzan fil akhirah. Allah yana nufin kada ya samar musu ko kada ya sanya musu wani rabo ko da kankani a lahira. Sannan muna fahimtar bil mafhum cewa shi kafiri tana iwa ya zamo yana da wani rabo na duniya. Wannan mun fahimci hakan ne bil mafhum. Ta iwa kafiri ya zamo yana da haz, yana da rabo mai yawa da Allah zai bashi na ni'ima a duniya. Kafircinsa ba zai hana shi samun rabon duniya ba. Abinda Allah ya alkawarin haramta masa shine samun rabon lahira. Shi yasa aka khassase cewa yuridullahu Allah yaj'ala lahum hazzan fil akhirah, ba ce fi dunya wal akhirah ba, sai aka khassase da lahira. Kenan a duniya Allah zai iya samawa kafiri rabo. Shi yasa kace ganin kafirai da yawa Allah ya ba su ni'imomi da muke gani na zahiri, ni'ima ta zahiri a duniya. Wani zai iya tambayar ka ya ce to ai Allah ta'ala ya ce walau anna ahlal qura amanu wattaqaw la fatahna alaihim barakatin minas sama'i wal ard walakin kazzabu fa akhaznahum bima kanu yaksibun. Dace da a ce mutanen alƙaryu sun yi imani kuma sun kiyaye dokokin Allah, da mun buɗe musu albarkatun sama da ƙasa, sai dai sun ƙaryata ne sai muka kama su da abin da suka kasance suna aikatawa. Suratul Araf aya ta 96. To zai iya cewa shin wannan baya nuni zuwa ga cewa kafiri ba zai samu ni'iman duniya ba? Tunda Allah ya ce wato inda sun yi imani to da ya buɗe musu albarkatun sama da ƙasa, amma da suka ƙaryata sai ya kama su da laifinsu. Wannan ayar ba ta nuni Zuwa ga cewa kenan wanda ya kafirce wa Allah ko ya butulce masa, Allah zai hana shi rabon duniya ma? To malamai suka ce za a iya cewa eh, Allah zai iya yin hakan, domin wannan ma shine asali. Allah ya haramta masa ni'iman duniya, wannan shine asali. Amma yakan iya bashi ni'imar, Allah yakan bashi ni'imar a matsayin istidraji, sai Allah ya ba su ni'imar a matsayin talala mai kamar sake babu sake, wanda ya ce walladhina kazzabu bi ayatina sanastadrijuhum min haythu la ya'lamun wa umli lahum inna kaydi matin. Yace kuma waɗanda suka ƙaryata game da ayoyinmu, sanastadrijuhum min haythu la ya'lamun, za mu yi musu talala ta inda ba sa sani. Allah zai iya buɗe musu ni'ima, ya ba su mulki, ya ba su dukiya, ya ba su kaza, wannan a matsayin istidraji. Wa umli lahum, Allah ya ce kuma in musu jinkiri, inna kaidi matin, sai dai kaidi na mai ƙarfi ne. Suratul Araf aya ta 182 zuwa aya ta 183. Wannan shi yake nuna Allah yakan buɗe wa kafirai ni'ima a duniya, ya ba su ni'imomi na dukiya da mulki da ƙarfi da kaza, amma duk wannan a matsayin istidraji ne. Amma asali shine Allah subhanahu wataala ya haramta musu ni'iman duniya da lahira. Amma duniyar da take ba komai bace a wajen Allah, sai ya ɗauka ya ba su. Amma imani da yake abu ne mai tsada, Allah baya bayar da shi ga kowa sai ga masu imani. Lahira da take abu ce mai tsada, Allah baya bayar da ita ga kowa sai masu imani. Sannan muna fahimtar tabbatar da zuwan lahira, cewa alkiyama tabbas za ta zo. Sannan kuma a ranar alkiyaman nan mutane za su kasu gida biyu, daga cikinsu akwai wanda yake da rabo, akwai kuma wanda ba ya da rabo. Saboda Allah ta'ala ya ce yuridullahu Allah ya ja'ala lahum hazzan fil akhirah. Kenan a lahira akwai waɗanda Allah ba zai ba su wani rabo ba, da haka su ba su da nasibi, ba su da rabo a lahira. Su a lahira taɓaɓɓu ne, za su dawo a wuta har abada. Akwai kuma waɗanda suke da rabo a lahira, wanda su ne muminai, Allah ya sa muna daga cikinsu. Allah ya ce yuridullahu Allah ya ja'ala lahum hazzan fil akhirah, Allah yana nufin kada ya sanya musu wani rabo ne a lahira. Ya ce walahum azabun azim, kuma suna da azaba wacce take mai girma. Ma'ana wa'innan da suke yin gaggawa a cikin kafirci, to suna da wata irin azaba, ana nufin uquba azim, uquba wacce take mai girma, ma'ana azaba ma'abuciya girma. Girman abu yakan kasancewa ne da gwargwadonsa. Ta iya idan an sifata abu da girma, a wani lokacin ya zanto yabansa ne ake yi, wani lokacin kuma ya zamo zarginsa ne ake yi. Idan aka ambaci girma ko aka sifata abu da girma a mukami na yabo, sai zama wannan yabansa ne ake. Idan kuma aka ambaci girman a mukami na zargi, sai zama wannan abun zarginsa ne ake. Kamar faɗin Allah ta'ala, subhanaka hadha buhtanun azim, sarki ya tabbatar maka, ai wannan kiran ƙarya ne mai girma, a suratul Nur aya ta 16. Sai Allah ya sifata kiran ƙaryar da aka yi wa Nana Aisha radiyallahu anha cewa wato kiran ƙarya ne wanda yake mai girma, sai Allah ya sifata ƙaryar da girma. To kalmar azim a nan min babi zammi ne, ta zo ne a babi na zargi, saboda abin da aka girmama din abu ne wanda yake abin zargi, wanda shine ƙarya da kiran ƙarya da ƙazafi. Amma da Allah ta'ala ya ce walaha arshun azim, yana sifata gadan malakatu Saba, Allah yana sifata gadan sarauniyar Saba Bilqis. Sai Allah ya ce yana hakaitowa daga Alhudhud, yana bawa Annabi Suleiman labari ce walaha arshun azim, kuma tana da wani irin gado mai girma. Suratul Namli aya ta 23. To nan da aka sifata gadan da girma, min babil zammi ne ko min babil madhi? Min babil madhi ne. Kaga nan yaban shi ake yi gadan, ana cewa gado ne wanda yake mai girma. To a nan gurin da Allah ya sifata azabar da za a yi musu cewa mai girma ce, walahum azabun azim, nan azaba ce aka yi mai aka sifata da girma. Ita kuma uquba ko shakka babu abin ƙi ne a wajen ɗan adam. To idan muka danganta abun zuwa ga aikin Allah, Allah yana yin aiki na azabtar da kafirai da waɗanda suka cancanci azaba, to a nan sai zama babi ne na yabo, domin Allah yana azabtar da su ne bisa adalci. Kaga sai zama nan yabo ne. Kun gane, in mun danganta abin zuwa ga aikin Allah sai zama nan yabo ne.
Saboda Allah subhanahu wata'ala yakan azabtar da wanda ya cancanci azaba ne saboda adalcinsa, a babi na adalci. Kenan in mun danganta da aikin Allah, azabar da za a yi musu zanto aikin Allah ne, to sai zama yaban azabar ake yi saboda adalci ne. Idan kuma mun danganta da ɗan adam a matsayin wanda ake azabtarwa, wanda ake azabtarwa azabar da ake masa abu ne mai kyau a wajensa ko mummunan abu ne a wajensa? Mummunan abu ne a wajen, sai ya zo nan kuma zargi ne. Nan sai mu siffata azim din da zargi in mun danganta da ɗan adam. Amma in mun danganta da aikin Allah, sai mu siffata azim din da me? Da abin da wato sai mu danganta shi da yabo, sai mu sa shi a babi na yabo. A nan sai mu fahimci tabbatar da uquba ta Allah subhanahu wataala ga wa'innan kafiran. Allah zai musu azaba a lahira, ba su da rabo komai kankantarsa a lahira, saboda za a yi musu azaba ne azaba ta dindindin. Shi yasa idan suka shiga azabar, azabar ta ishe su, za su roƙi mala'ika wanda yake mai tsaron gidan wuta, su ce: "Ya Maliku, liyaqdi alaina rabbuk." Ce: "Ya kai Maliku, ubangijin kai kashe mu mana." Yanzu mutuwa suke roƙo a kashe su, mana a zare rai a jikinsu don su huta da wannan azabar. Suratul Zukhruf aya ta 77. Ma'ana Allah ya kashe mu don mu huta, sai ce: "Innakum makisu." Qala innakum makisu, za ku dawwama, za ku zauna a cikin azabar har abada. Allah ta'ala ya ce: "Wa qala alladhina fin nari li khazanati jahannam ud'u rabbakum yukhaffif anna yawman min al'azab." Waɗanda suka kafurta sai suka cewa masu tsaron jahannama: "Ku roƙa mana Ubangijinku ya sassauta mana yini ɗaya." Yanzu ba an ce ba za a kashe su ba, to yanzu so suke ai musu alfarma ta yini ɗaya su huta dai, ko da yini ɗaya ne ya zama ba a yi musu azaba ba, ko da yini ɗaya ne su huta, in ya so sai a ci gaba da azabar gobe. A musu sassaucin azaba na ini ɗaya suke roƙo, a roƙa musu Allah. Su saboda kumyar Allah ba za su iya roƙon Allah da kansu ba, shi yasa suke kama kafa da mala'ikun masu tsaron jahannama su roƙa musu Allah a yi musu sassaucin yini ɗaya na azaba. To kaga wannan shi yake nuna ba su da rabo a lahira kwata-kwata, rayuwar za ta dawwama ne cikin azaba. Allah ya kare mu. Wannan ayar Suratu Ghafir aya ta 49. Shi yasa Allah ya ce: "Walahum azabun azim", kuma suna da azaba wacce take mai girma. A taƙaice Allah ya ce: "Wala yahzunka alladhina yusari'una fil kufr", kada waɗanda suke yin gaggawa wajen shiga kafirci su bakaita maka rai. "Innahum lan yadurru Allah shay'a", lalle su ba za su taɓa cutar da Allah da komai ba. Yuridu Allah Allah yaj'ala lahum hadhan fil akhirah, Allah yana nufin kada ya sanya musu wani rabo ne a lahira. Walahum azabun azim, kuma suna da azaba wacce take mai girma. Sai ce: Innal ladhina ishtaru
إن الذين اشتروا الكفر بالإيمان لن يضروا الله شيئا ولهم عذاب أليم.
Allah ya ce: "Innal ladhina ishtaraw al-kufra bil imani lan yadurru Allah shay'a wa lahum azabun alim." Lalle wa'innan da suka sayar da imani da kafirci, suka sayi kafirci suka bayar da imani, lan yadurru Allah shay'a, ba za su taɓa cutar da Allah da komai ba, wa lahum azabun alim, kuma suna da azaba mai raɗaɗi. Wannan aya wato tana da dangantaka da ayar da ta gabace ta. Ta zo ne kamar tana ƙarfafa ayar da ta gabata ne, ta zo ne kamar taukidi ne ga ayar da ta gabata. Allah ya ce: "Innal ladina ishtaraw al-kufra", lalle wa'annan da suka sayi kafirci, ai ikhtarul kufra alal iman, suka zaɓi kafirci akan imani. In ba haka ba, shi kafirci ai ba kayan sayarwa ba ne, ma'ana kafirci ai ba wata kadara ba ce da ake kai kasuwa a sayar, ba wata kadara ba ce da ake saye ana sayarwa. Kenan al-ishtira a nan bi ma'ana al-ikhtiyar, ya zo da ma'anan zaɓa. Suka zaɓi kafirci suka bar hanyar kirki wanda shine imani. Shi yasa malaman balaga suka ce a cikin wannan jumla akwai majaz bil isti'ara al makniya, kamar a wajen malaman da suke lura da balaga suka ce akwai al isti'ara al makniya, sannan kuma kana iya juya ta ta zama isti'ara at-tab'iyya, tasrihiyya at-tab'iyya. A karatunmu na balaga, ga wanda suka bibi karatun, mun yi magana akan nau'uka na isti'ara. Akwai isti'ara asliya, akwai isti'ara Taba'iyya, akwai kuma tasrihiyya, akwai makniya. Duk abinda akwai, duk akwai abinda suke nufi. Asalin shi kalmar isti'ara din tashbihi ne baligh huzifa ahada tarfaihi. Tashbihi ne baligh wanda aka share ɗaya daga cikin ɓangarorinsa guda biyu. Tashbihi shine a ce wane kamar wane yake, kaza kamar kaza yake. Da mushabbah da almushabbahu bihi sune tarfai at-tashbih. To isti'ara shine a share gefe guda tsakanin, ko a share wanda ake kamantawa ko wanda ake kamantawa da shi. In an share ɗaya daga cikin biyun, so shi ake cewa isti'ara. To takan zamo isti'ara tasrihiyya idan almushabbah ne aka share, idan an share almushabbah, kamar a ce wane kamar zaki yake. To in an share wane, to ta zama tasrihiyya, sai zama an share wane sai a sarraha almushabbahu bihi. Kamar ka ce ra'aitu asadan yuharibu fil ma'araka, naga zaki yana yaƙi a filin daga, naga zaki yana yaƙi a filin daga. Asalin isti'arar yanda yake, asalin jumlar yanda take, ra'aitul jundiyya kal asadi, naga wato wani sadauki, wani soja, kal asadi kamar zaki, yuharibu fil ma'araka, yana yaƙi a filin daga. Amma sai ka share aljundi din wanda shine almushabbahu, sai ka ambaci almushabbahu bihi, ce ra'aytul asada yuharibu fil ma'araka, naga zaki yana yaƙi a filin daga. To wannan ita ake kira tasrihiyya, saboda ka share almushabbahu bihi, ka share almushabbahu ne. To takan zama makniya, isti'ara makniya, idan an share almushabbahu bihi wa rumiza ilaihi bi shay'in min lawazimihi, sai a share mushabbahu bihi, sai a yi ishara zuwa gare shi da wani abu daga cikin lawazim ɗinsa. Misali kamar faɗin Allah ta'ala, wa ushribu fi qulubihimul ijla, wa ushribu fi qulubihimul ijla, sai aka shayar da soyayyar ɗan maraƙi a cikin zakatansu. A nan an kamanta ibadar ɗan maraƙi da wani abu mai a wani abun sha mai daɗin sha. An kamanta ibadar bautar ɗan maraƙi, an kamanta ta da wani abu mai daɗin sha. To sai aka share wannan abun mai daɗin shan, ko menene ba a faɗi menene ba, abubuwa masu daɗin sha suna da yawa, amma ba a faɗi ko menene ba, amma sai aka yi ishara zuwa gare shi da wani abu daga cikin lawazim ɗinsa wanda shi ne sha. Da zarar an ambaci sha, to kana fahimtar wani abu ne ake sha. To wannan ita ake kira isti'ara makniya, a share almushabbahu bihi, amma sai a yi ishara zuwa gare shi da wani abu min lawazim ɗinsa. To wannan malamai suka ce to anan akwai isti'arorin nan da muka ambata guda biyu anan. Duk da in ka koma karatunmu za ka ga akwai isti'ara al-asliya, akwai kuma isti'ara taba'iyya. Kowace in ka koma za ka je yadda muka yi karatu a kanta. Isti'ara asliya shine ya zanto al-lafzul musta'ar ko al-lafzul ladhi jarat fihi isman jamidan. Idan lafazin da aka aro ko lafazin da isti'aran ta gudana akan sai ism ne jamid, sai a ce mata asliya. Idan kuma lafazin da aka aro ko lafazin da isti'aran ta gudana a cikinsa fi'ili ne ko ism ne mushtaq, to ta zama isti'ara taba'iyya. Sannan akwai murashaha, akwai mujarrada, akwai mutlaqa. Ko koma karatun balaga duka za ku ji wannan. To anan a ina muka samu isti'ara tasrihiyya a cikin wannan jumla? Suka ce anan in ka lura, fa innahu shabbaha al-kufra bisila, Allah ya kamanta kafirci ne da wata haja ta sayarwa. Allah ya kamanta kafirci da me? Da wani kayan kasuwanci wanda ake saye ana sayarwa. To sai aka share al-mushabbahu bihi, aban kamantawar, wa rumiza lahu bi shay'in min lawazimihi, sai aka yi ishara zuwa gare shi da wani abu daga cikin lawazim ɗinsa wanda shine ashira, inna alladhina ishtaraw. Sai aka yi ishara zuwa ga wani abu daga cikin lawazim ɗinsa, inna alladhina ishtaraw al-kufra bil iman, akan cewa isti'ara ce makniya. Sannan mukan iya mai da ita ta zama taba'iyya, tasrihiyya taba'iyya, cewa annaha tajri majra al-isti'ara bil fi'li aw ismi al-fa'il. Za mu iya gudanar da ita a magudanar isti'ara da fi'ili ko kuma isim al-fa'il ko ism al-fa'il, bi ma'ana wato da wani abu wanda yake mushtaqqun ne, abin da yake mushtaq, ko fi'ili ko kuma abin nan, ko abin nan fi'ili ko fi'ili ko ismul fa'il, tunda ismul fa'il mushtaqqun ne. Sai mu ce anan ishtarawu ma'anansa ikhtaru.
To sai aka kamanta al-ikhtiyar bishira, aka kamanta zaɓen abu da saya. Sannan sai aka tsago daga lafazin al-ishtira din, sai aka tsago ishtaru, ishtarau, sai aka tsago ishtarau, domin al-shira shine abin nan masdar din. Daga cikinsa sai aka tsago wato ishtarau, sai ya zama kaga an samu ya zama mushtaqqun, kuma an tsago shi ne daga ashira. To idan mun dora shi akan wannan, sai ta zama ala sabil al-isti'ara at-tasrihiyya at-tabi'iyya, ta zama isti'ara tasrihiyya tabi'iyya. To wannan wanda zai fahimci wannan karatun da ne na kusan minti 5 ko sama da haka, shine wanda yake da ido a cikin balaga, ko wanda ya bibiyi karatun da muka yi na balaga. To kowa ana dan rarrabawa, kowa ana dan bashi haƙƙinsa ne, su ma sun dan samu nasu. Allah ta'ala ya ce innal ladina ishtaraw al-kufra bil iman, lalle wa'annan da suka sayi kafirci da imani, ma'ana suka musanya imani da kafirci, suka ɗauki kafirci suka bar imani. A nan wani zai iya tambayar kai ce, to ai su ba su yi imanin ba gaba ɗaya. To tunda ba su yi imanin ba, ya aka yi za mu ce sun ba da imani sun karɓi kafirci? Tunda su asalan ba su yi imani ba, kenan ba su da imanin, ba su yi shi ba. To ina suka same shi balantana su bayar da shi su karɓi kafirci? Malamai suka ce amsa da za a bayar shine zaɓen da suka yi wa kafirci ya fitar da su daga fitiransu wadda suka kasance a kanta, wanda shine tauhidi. Ko da ɗan adam ana halittansa akan fitira ta tauhidi. To a yayin da suka ɗauki kafirci suka bar imani, to sun riga sun yi me? Sun rabu da fitiransa ta tauhidi wadda Allah ya halicce su a kanta. Da haka sai ya zamo ba a samu wani abu na kuskure a ciki ba. Da aka ce ishtarawul kufra, sun sayi kafirci. Menene ma'anan kafirci? Mun ambace shi a ayar da ta gabata, a darasin da ya gabata. Me ake nufi da kafirci? Lafazin al'iman a lugar Larabci, wasu malamai suka ce shine at-tasdiqu, gaskatawa. Suka yi hujja da faɗin Allah ta'ala, wa ma anta bi mu'minin lana, kai ba za ka zanto mai gaskatawa a gare mu ba. Sai aka maimakon a ce a yi amfani da kalmar gaskatawa, as-sidiq, sai aka yi amfani da kalmar al-iman, wa ma anta bi mu'minin lana. Suka ce kenan da imani da gaskatawa duka abu ɗaya ne. Daga wannan ayar suka ce kenan imani yana nufin gaskatawa, Suratu Yusuf aya ta 17. Wasu kuma suka ce ma'anar imani shine al-iqrar, shine tabbatarwa, ka tabbatar da abu. Sai dai shi al-iqraru akhassu min at-tasdiq, yafi at-tasdiq, wato yafi abin nan zama khas, yafi zama akhassu min at-tasdiq. Waɗanda suka ce imani ana nufin al-iqrar a lugar Larabci, su sun yi hujja ne da cewa, ko kuma waɗanda suka ce abin da ake nufi da imani shine al-iqrar, sun mayarwa waɗancan martani da suka ce abin da ake nufi da imani shine at-tasdiqu a lugar Larabci. Suka mayar musu da martani cewa ai a ka'idar Larabci, ita kalma idan ta zo da ma'anar wata kalma, to dole ta yi ta'addi da irin abin da kalman nan da ta yi kama da ita take yin ta'addi da shi. To amma idan muka zo muka kalli kalmar al'imanu a nan, za mu samu ba ta yin ta'addi da abin da kalmar at-tasdiq take yin ta'addi da shi. Domin da Larabci kana iya cewa sadaqtuhu, na gaskata shi, amma ba za ka iya cewa amantuhu ba. Kana iya cewa sadaqtuhu, amma ba za ka iya cewa amantuhu, sai daga ce amantu bihi ko amantu lahu, amma ba za ka iya cewa amantuhu ba. To tunda ko kalmar aman, wato al-iman, ba ta iya yin ta'addi da abin da kalmar at-tasdiq take yin ta'addi da shi, to kenan ba ma'anan su ɗaya ba. Inda ma'anan su ɗaya, to dole ta yi ta'addi da irin abin da waccan da suke da ma'ana iri ɗaya take yin ta'addi da shi. Da wannan sai wurin jayar da cewa waɗanda suka ce al-imanu huwa al-iqrar sun fi ƙarfi, maganan su ta fi ƙarfi fiye da wanda suka ce al-imanu huwa tasdiq. Wannan aluga muke magana, wannan aluga muke magana. Amma idan mun koma shari'a, al-iqrar shine abin nan, al-iman shine al-iqrar al-mustalzimu lil qabul wal iz'an, shine tabbatarwa wadda take lazumta karɓa da kuma jawuwa. Ka yi ikirari, ka tabbatar, ka yarda, ka yi ikirari.
Sannan ikirarin ya kasance ya lazumta maka karɓa da kuma jawuwa. Wannan shine ma'anar imani, ba wai mujarradin iqrar din ba, ba mujarradin iqrari bai zama to imani. Kawai da zaran ka yi iqrari, ka ce musulunci shine addinin gaskiya, na yadda musulunci shine addinin gaskiya, amma ba tare da ka jayu ga musuluncin ba, ba tare da ka miƙa wuya ka karɓi abin da musulunci ya zo da shi ba, to wannan ba za a ce wa wannan mujarradin iqrarin imani ba. Dole mutum ya karɓi abin da manzon Allah sallallahu alaihi ya zo da shi, ya jayu ga abin da manzon Allah ya zo da shi. Shi yasa Abu Talib, wanda dan uwan mahaifin manzon Allah ne, baban Sayyidina Ali, tare da cewa yayi ikirari game da abin da manzon Allah ya zo da shi, yayi ikirari, amma bai karɓa ba kuma bai jawo ba. Shi yasa bai zanto mumini ba, shi yasa bai zama daga cikin masu imani ba. To idan har ya kasance imani shine al-iqrar al-mustalzim lil qabul wal iz'an, abin da ake nufi da imani shine iqrarin da yake lazumta karɓa da jawuwa. To da wannan ma'anar sai ya zama kalmar imani tana kunsar dukkanin shari'o'i na musulunci, tana kunsar addinin musulunci gaba ɗaya, kamar wanda wannan shine mazhabin Ahlus sunna wal jama'a, anna al iman shamilu lil i'tiqadi wa qawli al lisan wa amal al jawarih wa amal al qalb. Imani ya tattari i'tiqadi da zuciya da kuma faɗa da harshe da aiki da gaɓoɓi da aiki da zuciya, abubuwa guda huɗu dukkaninsu suna ƙarƙashin ma'anar kalmar imani: yarda da zuciya, faɗa da harshe, da kuma aiki da zuciya, da kuma aiki abin aiki da gaɓoɓi da aiki da zuciya. Dole zuciya ta ƙudurce, sannan ta yi aiki, sannan harshe ya faɗa, sannan gaɓoɓi su masu aikata. Wani abubuwa guda huɗu su suke tabbatar da imani. Allah ya ce innal ladhina ishtaraw al-kufra bil iman, lalle wa'innan da suka musanya kafirci da imani, ma'ana suka musanya imani da kafirci, ma'ana suka ɗauki kafirci suka bar imani. A nan sai mu fahimci tsananin kwaɗayin kafirai zuwa ga kafirci, tsananin kwaɗayin kafirai zuwa ga kafirci, saboda sun zaɓi kafircin sun bar imani. Idan aka ce wane yana sayan abu kaza, a koyaushe mai saya za ka ga yana bibiyar abu, yana nemansa. Idan za ka sayi abu, kai kake bibiyarsa, kana ne duk inda yake. In Kwatano yake, za ka je Kwatano neman shi. In China yake, za ka yi bulaguro ka je China neman wannan abin da kake so ka saya. Da haka za ka samu a koyaushe mai saya neman abu yake yi. To kaga waɗannan su ma an kamanta su da masu saye ko waɗanda suka sayi kafirci. Kenan kafircin neman sa suke yi ba ƙaƙƙautawa, kamar yadda ɗan kasuwa yake neman kayan kasuwanci da yake sayarwa ya saya, to haka su ma suke neman kafircin domin su saya. Da haka suna karɓar kafircin ne tare da kwaɗayinsa da sansa, suna shiga kafircin ne ba ƙaƙƙautawa, tare da son kafircin da kuma kwaɗayinsa a zuciya. Wannan abin da muke fahimta kenan. Sannan a ciki akwai bayanin asarar da wa'innan kafiran suka tafka a yayin da suka karɓi kafirci suka musanya shi da imani. Wannan ita ce asara mafi girma. Babu wata asara mafi girma da ɗan adam zai yi a duniya kamar ya musanya imani ya karɓi kafirci. Duk wani abu da mutum zai yi asara a duniya, ko me, wannan asarar mai sauƙi ce, ba ta kai ya yi asarar imanin sai ya karɓi kafirci ba. Daka duk wanda ya musanya imani da kafirci, ya karɓi kafirci, ya bayar da imani ko ya bar imani, to shine wanda ya fi kowa asara a duniya, shine wanda ya fi kowa asara. Kuma ya zama kafircin mutum ya karɓe shi cikin ɗa'a da nuna soyayya ga kafircin, shine abin da yake nuna ƙara taɓe, wato shine abin da yake ƙara munana taɓewar kafirci ma ba cikin kyama ko wani abu yake karɓarsa ba, cikin alfahari da soyayya. Allah ya ce innal ladzina ishtaraw al-kufra bil iman, lalle wa'innan da suka musanya kafirci, suka zaɓi kafirci suka bar imani, Allah ya ce lan yadurru Allah shay'a, ba za su taɓa cutar da Allah da komai ba. Kaga kamar ayar da ta gabata. A nan sai mu fahimci kamalar Allah subhanahu wata'ala, cewa saɓan mai saɓo, kafircin mai kafirci baya cutar da shi, kamar da da'ar mai da'a ba ta amfani da shi. Shi yasa ce la yadurru Allah shay'a. Sannan ana nuna mana kamalar sultanin Ubangiji, Allah mai kamalar, mai cikakken iko ne. A yayin da wa'innan da suka zaɓi kafirci suka bar imani ba su cutar da komai, ba su cutar da Allah da komai a cikin mulkinsa ba. Tare da cewa abu ne sananne, idan sarakunan duniya ne, sarakunan duniya a duk lokacin da rundunoninsu suke raguwa, ƙarfin mulkinsu me yake yi? Raguwa yake yi. A duk lokacin da rundunoninsu suke ƙaruwa, ƙarfin mulkinsu ƙaruwa yake yi. Idan aka ce wannan ƙasar an kashe mata sojoji guda 100, sai kaga har zaman makoki ake yi, ko in ce har ba da hutu ake yi, a ce an bayar da hutu yau ba aiki, ana alhinin mutuwar sojojinmu 100 da aka kashe, saboda ƙasa ta samu mai, ta samu rauni. Idan kuma aka samu ƙarfin soja, sojoji suka ƙaru, suka ƙara ƙarfi, an samu ƙarin adadin soja 1000, to mulkin ya ƙara ƙarfi shi kenan. Sojoji suna ƙaruwa, ƙarfin mulki yana ƙaruwa. Sojoji suna raguwa, ƙarfin mulki yana mai, yana raguwa. Wannan mulkin ɗan adam ne. Amma mulkin Ubangiji, da a ce duka za mu kafirce, ba wani abu da za mu rage masa a cikin mulkinsa. Da a ce duka za mu yi imani, to ba abin da za mu ƙarawa Allah subhanahu wa ta'ala a cikin mulkinsa. Shi yasa ya ce innahum lan yadurru Allah shay'a. Su wa'innan waɗanda suke wato musanya kafirci ko imani, suke musanya imani da kafirci, to ba za su taɓa cutar da Allah da komai ba. Ya ce walahum azabun alim, kuma suna da wata irin azaba mai raɗaɗi. A ayar da ta gabata ya ce walahum azabun azim, a wannan ayar kuma ya ce walahum azabun alim. Kenan za a haɗa musu abubuwan guda biyu, Allah ya kare mu. Azabar azaba ce mai girma, sannan kuma azaba ce mai raɗaɗi. In aka ce alim, ya zo da ma'anar mu'lim ne, ba wai da ma'anar shadid ba. Yana zuwa ne da ma'anar ismul fa'il, fa'il ne amma da ma'anar ismul fa'il. Daga arruba'i ne, daga alamahu yu'limuhu ilaman fa huwa mu'limun, ismul fa'il ɗinsa. Domin a larabci fa'il yana zuwa da ma'anar muf'il, yana zuwa da wannan ma'anar. Shi yasa aka samu a baituttuka irin na larabawa wanda yake cewa amin raihanata da'i sami'u yu'arriquni wa ashabi huju'u. Na ya ce amin raihanata da'i adda'i sami'u, ai adda'i sami'u ya'ani al-musmi'u. Kenan a larabci an yarda ainihin fa'il takan zo da ma'anar muf'il, wannan ba matsala ba ne a larabci. Allah ya ce walahum azabun azim alim, kuma suna da azaba wacce take mai raɗaɗi. Ma'ana azabar wa'innan kafiran da za a yi wa azaba, waɗanda suka zaɓi kafirci suka bar imani, azaba ce mai raɗaɗi. Shi yasa Allah ta'ala ya ba mu labarin irin raɗaɗin da za su fuskanta a cikin wuta. Ya ɗan ba mu labari kaɗan, ya ce wa hum yastarihuna fiha rabbana akhrijna na'mal salihan ghayra alladhi kunna na'mal. Allah ya ce za a ce musu, za a kira su kira irin na kumyatarwa, a ce awalam nu'ammirkum ma yatadhakkaru fihi man tadhakkara wa ja'akum an-nadhir. Allah ya ce za su yi tararauka a cikin wuta, su yi ta ihu suna kururuwa. Idan suka yi kururuwar suka ta ishe su, su tsaya kuma su yi shekaru aro aro sun yi shiru. Ka san idan mutum wahala ta kai wahala, sai kaga ya kasa magana, wani lokacin kuma ya ta ihu. To za su yi ta, in suka yi shirun suka ga shirun bai yi amfani ba, to bari mu yi ta ihu mu gani in ihun zai dan sa mu samu sassauci. Sai su taru su yi ta ihu, su yi ta rarauka a cikin wuta, suna cewa rabbana akhrijna, ya Allah ka fitar da mu, na'mal salihan, domin mu aikata aikin kirki, ghayra alladhi kunna na'mal, ba irin aikin da muka kasance muna aikatawa ba. Allah ya ce awalam nu'ammirkum ma yatazakkaru fihi man tazakkara, shin ba mu rayar da ku ba irin rayuwar da duk mai wa'aztuwa zai wa'aztu, wa ja'akum an-nadhir, bayan wannan ma kuma mai gargaɗi ya zo muku. Aka fazuku, ku dandana azaba, fa wal zalimin min nasir, azzalimai ba su da mataimaki. To wannan shine kaɗan daga cikin abin da Allah ya ba mu labari da irin azaba mai girma, azaba mai raɗaɗi da za su fuskanta a cikin wuta. Allah subhanahu wataala ya kare mu. A taƙaice Allah ta'ala ya ce innal ladhina ishtaraw al-kufra bil iman, lalle wa'annan da suka zaɓi kafirci suka bar imani, lan yadurru Allah shay'a, ba za su taɓa cutar da Allah da komai ba, walahum azabun alim, kuma suna da azaba wacce take mai raɗaɗi.
Yace wala yahsabanna alladhina kafaru annama numli lahum khairun li anfusihim.
ولا يحسبن الذين كفروا أنما نملي لهم خير لأنفسهم إنما نملي لهم ليزدادوا إثما ولهم عذاب مهين.
Allah ta'ala ya ce wala yahsabanna alladhina kafaru annama numli lahum khairun li anfusihim innama numli lahum liyazdadu ithman wa lahum adhabun muhin. Wannan bayani ne Allah subhanahu wataala yake yi game da cewa abin da ake ni'imta mutane a shararai da shi a duniya, mutane masu sharri a shararan mutane, abin da ake ba su na ni'imar duniya kadai ana ba su shine a matsayin istidraji. Allah ya ce wala yahsabanna alladhina kafaru annama numli lahum khairun li anfusihim. Kada waɗanda suka kafirta su yi tsammanin cewa abin da muke yi musu na jinkiri alkhairi ne ga kawukansu. Ma'ana la yazunnu alladhina kafaru, waɗanda suka kafirta kada su yi tsammanin haka. An samu ƙira'o'i guda biyu a nan. Akwai ƙira'a ta jumhur wadda malai ya karanta, akwai kuma ƙira'ar Hamza wadda ya karanta da wala tahsabanna alladhina kafaru. Idan mun karanta da wala tahsabanna alladhina kafaru, sai zama khitab din ana fuskantar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da shi ne, ya kai manzon Allah kada kai tsammanin waɗanda suka kafirta jinkirin da muke musu alkhairi ne ga kawukansu. Idan kuma muka ce wala yahsabanna, sai zama khitab din ana fuskantar da shi zuwa ga su kafirai din. Kada kafirai su yi tsammanin jinkirin da ake musu alkhairi ne ga kawukansu. Faɗin Allah ta'ala da ya ce annama numli lahum khairun, annama numli lahum khairun, ku saurara ku ji, annama numli lahum khairun ai numhiluhum anil akhdh bil uquba, abin da muke musu na jinkiri ba ma kama su ta hanyar yi musu uquba, kar su yi tsammanin khairun li anfusihim, yin hakan alkhairi ne ga kawukansu. Nan abin da za mu dan samu iskali, shi yasa ne ta maimaitawa dan ku ji, shine dan iskali ta fuskar larabci. Aka ce annama numli lahum khairun, aka kawo shi bin raf'i, tare da cewa numli ɗin nan fi'ili ne, an gane, fa'ilinsa mustatir ne, taqdiruhu nahnu. Wannan khairan haka zaka fahimta, kamar sai a ce annama numli lahum khairan li anfusihim, domin mudari'i wannan yansibul maf'ul bihi, yana yi maf'ul bihi nasaba. Amma me yasa nan aka ce khairun? Malamai suka ce amsa shine ma ɗin nan ismu mausul ne, da aka ce annama ismu mausul ne. Ita annama din ba harfu hasrin bace, ba adatu hasrin bace, annama ɗin nan ba adatu hasrin bace, an gane. Za an samu anna ne, sannan kuma aka samu ma wadda take wanda yake ismu mausul. Kenan za mu kaddara da abannan wala yahsabanna alladhina kafaru anna alladhi numli lahum khairun li anfusihim. Kenan anna alladhi wannan ma din mausula ce, duk da a mushafi zaka ga an rubuta ta hanyar haɗe anna ɗin da ma, sai kama da adatu hasr, sai aka haɗe anna da wannan ma ɗin. In ka kalla sai ka ga surar wannan anna ɗin da aka haɗa ta da ma ta yi kama da adatu hasr, amma wannan baya hana ta kasance ism ne mausul, domin su malamai sun bi rasm ne na al-mushaf al-usmani, sun bi rubutu ne na mushaf al-usmani. Shi qur'ani yadda aka gan shi a rubuce haka ake rubuta shi, ba za ka canza shi ka yi amfani da ka'ida ta imla'i ka ce nan raba su ya kamata a yi, tunda ba adatu hasrin ba ce, ma ɗin mausula ce, kamata ya mu raba anna da ma ɗin nan kar mu haɗe su. Haka ka'idar take a imla'i. Amma a wajen alƙur'ani yadda rubutun ya zo ta hanyar abin nan mushaf al-marsum, wato mushaf wanda yake rubutacce, al-mushaf wanda aka rubuta shi da ar-rasmul uthmani, to haka ake rubuta shi. Hatta irin masu rubutawa a social media, kaga mutum yana son ya dan rubuta aya, sai kaga ya canza ta daga asalin yadda take. Kuskure ne wannan. Yadda kalmar take a Qur'ani haka ake so ka rubuta ta. In wasiƙa za ka rubuta sai ka haɗa akwai aya, to yadda ayar ta zo a rubuce a Qur'ani haka ake so ka rubuta ta. Kada ka yi amfani an samu Ar-Rahman alif ja ne, to kar ka sa alif baki. Wa ya saka? Dan me zaka sa alif baki? Alif ja zaka sa, an gane, a can sama zaka ɗora alif ja, ba za ka sa alif baki ba. Yadda rubutun ya zo haka ake yin sa. To haka suka samu abin a rubuce, shi yasa su ma suka rubuta shi haka yanda yake a haɗe. Amma ma ɗin nan mausula ce, an gane wannan.
Dan haka babu wani abu na iskali a ciki. Ma ɗin nan mausula ce. Allah ya ce wala yahsabanna alladhina kafaru annama numli lahum khairul li anfusihim. Kada waɗanda suka kafirta su yi tsammanin cewa abin da muke musu na jinkiri, abin da muke musu na jinkiri khairun, sai zama ismu anna ne. Kun gane ko? Anna ma numli lahum, wato khairun sai zama khabaru anna ne. An gane? Sai zama khabar ne na anna khairun, domin ai inna is abin nan ismu anna mansub ne ko, khabar ɗin ta marfu. Kenan wala yahsabanna alladhina kafaru anna ma numli lahum, wannan shine ism din. An gane? Anna ma numli, sannan khairun sai zama wato ainihin khabar ne nata, khairun li anfusihim. Kada su yi tsammanin yin hakan alkhairi ne ga kawukansu. Inna ma numli lahum, Allah ce kadai muna yi musu jinkiri ne. Kar su yi tsammanin jinkirin da muke musu alkhairi ne. Za mu fahimci cewa ashe wajibi ne akan mutum kada ya yi tsammanin jinkiri da Allah yake masa alkhairi ne. Kada mutum ya tsammanin haka, domin Allah ya hana wannan tsammanin. Ya ce kada waɗanda suka kafirta su yi wannan tsammanin. Allah ya hana wannan tsammanin. Allah ya hana shi, kuma hani yana nufin haramci. Da haka tsammanin haka ma haramun ne. Ka yi tsammanin cewa wa'innan kafiran Allah ya musu jinkiri, suna fantamawa cikin ni'ima, suna sheƙe ayarsu, suna cin karansu babu babbaka, kuma Allah ya ƙyale su. To kar ka yadda a ranka ka yi tsammanin yin hakan alkhairi ne. An gane? Tsammanin hakan haramun ne. Idan ka yi tsammanin jinkirin da Allah yake wa kafirai alkhairi ne, to ka aikata haram. Dan Allah ya hana, ce wala tahsabanna alladhina, wala yahsabanna alladhina kafaru. Ya zo akwai kira wala tahsabanna, sai zama a khitab din ana fuskantar manzon Allah da shi, ko kuma da ana fuskantar duk wanda ake magana da shi. Kada ka yi tsammani, kai wanda ake magana da kai, ayyuhal mukhatab, kar ka yi tsammanin jinkirin da ake wa kafirai alkhairi ne a gare su. In kai wannan tsammanin, to ka aikata haram. Haka baya halatta ga mutum ya rudu da jinkirin da Allah yake masa, kuma yana cikin saban Allah, yana cikin kafirci, yana cikin shirka, yana cikin saban Allah, shine zinace zinace, shine shaye shaye, shine zalunci, shine zaluntar bayan Allah, ya cuci wancan, ya zalunci wancan, kuma ya ga Allah ya ƙyale shi. Kada ya taɓa yarda zuciyarsa ta raya masa cewa yin hakan alkhairi ne. Kada yadda zuciyarsa ta raya masa wannan. Allah ya ce inna ma numli lahum, kadai muna yi musu wannan jinkirin ne. To inna ma a nan lil hasr ce, ba irin ta baya bace ba. Inna ma a nan lil hasr ce, kadai muna yi musu jinkiri ne, ay numhiluhum, muna yi musu wannan jinkirin ne liyazdadu ithman, domin su ƙara zunubi, walahum azabun muhin, kuma suna da azaba ta wulakanci. Faɗin Allah ta'ala da ya ce liyazdadu ithman, wannan lamun din litta'lil ce bi itibari fi'ilillah. Idan mun lura da aikin Allah, ma'ana shi Allah subhanahu wataala yumli min ajli ziyadatil ithm, yana musu jinkiri ne saboda su ƙara zunubi, domin zunubin su ya ƙara yawa dan azabar su ta yawaita saboda kafircin su. Wannan sai ta zama litta'lil ce. Sannan za mu ɗauke ta lil aqiba bi itibari halil mushrikin aw al kafirin. In mun lura da halin su mushrikai din ko kuma kafiran, to za mu ɗauki lamun ɗin nan ta zama lamul aqiba, domin ba su kafirta ba dan su ƙara zunubi. Ba su kafirta ba ba dan wannan manufa ba. Su ba kafircin da suka yi ba dan su ƙara zunubi ba ne. Su sun kafirta ne saboda wasu manufofinsu, ba da niyyar su ƙara zunubi ba. Amma sai kafircin nasu ya zama sababin ƙaruwar zunubinsu. To ta wannan fuskar sai lamun ɗin ta zama lamun aqiba. Allah ya ce inna ma numli lahum liyazdadu ithman, kaɗai muna musu jinkiri ne domin su ƙara zunubi, ma'ana su ƙara zunubi zuwa ga zunubin su na da. Domin shi mutum idan ya kafirce, ya yi kafirci na kwana 10, sai ya ƙara kwana guda, suka zama kwana 11, kafircinsa ya ƙaru ko bai ƙaru ba? Ya ƙaru. Zunubinsa ya ƙaru ko bai ƙaru ba? Ya ƙaru. Idan ya ƙara wasu kwanakai 10 akan 10 na baya, kwanakin sun ƙaru? Sun ƙaru. Zunubinsa ya ƙaru ko bai ƙaru ba? Zunubin ya ƙaru. Ashe duk kwana kafiri ya ƙara asara ne gare shi. Yana ƙara kwanaki ne yana tabka asara. Kwanakinsa suna ƙaruwa ne, zunubinsa yana ƙaruwa, azabarsa tana ƙaruwa. Sai zama ba wani abin da za su fa'idantu da shi na duniyarsu. Abin da suke fa'idantuwa da shi ɗin ba komai ba ne, zunubi kawai kafircin yake ta ƙara musu. A nan sai mu fahimci hikimar Ubangiji cewa Allah yana yin istidraji ga wasu daga cikin halittunsa.
Ya ba wa wani daga cikin halittarsa ni'ima mai bi wa juna, wata ni'ima bayan wata, alhali kuma yana ta ƙetare iyakar Allah, yana tabkata asarsa. Sai zanto Allah yana yin haka ne domin ya kai mataki na ƙoli a ɗagawa, ya kai matakin ƙoli a kafirci, domin Allah ya masa kamun da ba zai kubuce ba. Haka manzo Allah ya faɗa a hadisi, inna Allah yumli lizzalimi hatta idza akhadhahu lam yuflithu. Allah yakan yi wa azzalimi jinkiri, ya ta zalunci, ya ta zaluncinsa, ya tai yana ganin ai ba za a karya mu ba, ai mu ne, ai ba a isa ba, ai duk wanda ma ya ja da mu to rabon shi kunya. Da haka ko ka yi da mu ko kuma ko ka shiga uku. In kai ɗan kasuwa ne, in ba ka yi da mu ba za mu karya ka. In kai malami ne, in baka tare da mu to za mu kulle ka, za mu cutar da kai. In kai ɗan kaza ne to za mu hana ka kaza. Da haka in kana son ka ji daɗi, ka samu ci gaba, to dole sai ka yi da mu, ko kana son mu ko ba ka son mu, ko mun yi maka ko ba mu yi maka ba, ko abin da muke yi ya dace ko bai dace ba, to dole ka bi mu a haka. In ba haka ba za mu karya ka. Sai tsammanin wannan zaluncin da yake yi na shekara da shekaru abu ne da zai ɗore. Sai ya tsammanin cewa abu ne da zai ɗore, abu ne da zai tabbata, har ya riga ya yi kalkil na shekaru aro-aro nan gaba wanda zai yi yana yin wannan zaluncin. Ya tsara shekaru da yawa wanda zai yi yana yin wannan zaluncin. To sai Allah ya bullo masa ta inda bai tsammani ba. Hatta idza akhadhahu lam yuflithu, sai Allah ya kama shi, an masa kamun kazar kuku, to ba zai taba kubucewa Ubangiji ba subhanahu wataala. Manzo Allah da ya faɗi wannan sai ya karanta faɗin Allah, wa kadhalika akhdhu rabbika idza akhadha alqura wa hiya zalima inna akhdahu alimun shadid. Ta haka kamun Ubangijinka yake idan ya kama alƙaryu, ya kama wata alƙarya alhali tana azzaluma, inna akhdahu alimun shadid, to lalle kamunsa mai raɗaɗi ne ko mai tsanani. Allah ya kare mu. Wani zai iya tambayar ka ya ce, shin za mu iya ƙiyasta masu sabo akan kafirai? Tunda nan ana maganan kafirai ne, sai muka shigo da maganar masu sabo. Shin mu ana iya ƙiyasin masu sabo akan kafirai da ma'anar cewa Allah yana yi wa masu sabo jinkiri don su ƙara zunubi har zuwa lokacin da Allah zai kama su? Amsar eh, za mu yi ƙiyasin masu sabo fasikai akan kafirai bisa ga abin da suka haɗu a kai na wata illa, abin da bisa abin da suka haɗu a kai na jinkiri da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi musu. An gane? Shi ne wurin da za mu haɗa su ɗin, kamar yadda Allah ya jinkirta wa kafirai don su ƙara mai zunubi, to su ma kuma sai Allah ya jinkirta wa azzalumai da fasikai don su ƙara mai, su ma don su ƙara zunubi. Kenan ana ƙiyasin su ta wannan fuskar, ta fuskar kowanne Allah ya bashi dama, kowanne Allah ya masa jinkiri, kuma jinkirin ya jawo masa matsala, kuma jinkirin ya yadda jinkirin ya ƙara wa kafiri kafirci, to haka jinkirin ya ƙara wa fasiki fasikanci, inda har bai tuba ba. Sannan kuma na iya cewa ba zai yi a kiyasin su da juna ba, saboda shi kafirci ya fi fasikanci girma. An gane? In mun kalli ta wannan fuska sai to ba za a yi kiyasin fasikanci akan kafirci ba, ba za a yi kiyasin fasikanci da kafirci ba, saboda kafirci ya fi fasikanci girma. In mun kalli ta waccan fuska za a iya kiyasi, in mun kalla kuma ta wannan fuskar ba za a iya yin kiyasi ba. Amma duk wanda ya koma Alkur'ani, duk wanda ya koma zahirin Alkur'ani, to zai bayyana a gare shi cewa hatta fasiki Allah yakan jinkirta masa. Hatta fasiki wanda laifinsa bai kai kafirci ba, Allah yakan yi masa jinkiri har zuwa lokacin da Allah subhanahu wataala zai kama shi. Ayat da muka karanta ɗazu da Allah ya ce, walau anna ahlal qura amanu wattaqaw la fatahna alaihim barakatin minas sama'i wal ard walakin kadzabu fa akhadnahum bima kanu yaksibun. Da a ce mutanen alƙaryu sun yi imani kuma sun kiyaye dokokin Allah, da mun buɗe musu albarkatun sama da ƙasa, sai dai sai suka ƙaryata, sai muka kama su da abin da suka kasance suna aikatawa. To kaga a nan ba lallai ya zamo kafirci suke aikatawa ba, hatta abubuwa da mutane suke yi na fasikanci to yana janyowa Allah subhanahu wata'ala ya kama su da laifinsu da suke aikatawa. Sannan muna fahimtar cewa wajibi ne akan mutum ya riƙa lura da abin da rayuwarsa take gudana a kansa. Shin rayuwarsa akan me take gudana?
Rayuwarka tana gudana ne akan da'a ga Allah? In haka ne, to ana maka albushir da alkhairi mai yawa. Ko kuma akan saban Allah rayuwarka take gudana, saban Allah da kake yi yafi abin da kake na alkhairi yawa. Sannan kuma gashi kana saban, kuma Allah yana baka ni'ima, Allah yana maka ni'ima, kana zinace zinacen amma kuma arzikinka karuwa yake. Mutum yana zaluncin, arzikinsa yana karuwa. Mutum yana aikata ta'asarsa, kuma zai ga yana samun ci gaba a rayuwarsa. Yana saban Allah kuma yana samun ci gaba. Duk wanda ya samu kansa irin wannan halin, to ya sani talala Allah yake masa, talala Allah yake masa, Allah ya kare mu. Sannan akwai ishara zuwa ga cewa shi dan adam wani lokacin yakan rudu da zahirin halin da ya samu kansa a ciki, yakan rudu da zahirin halin da ya samu kansa. Allah yakan yi wa ɗan adam ni'ima. Idan ya yi masa ni'ima, sai ya tsammanin cewa ai wannan ni'imar da Allah ya masa ya cancanta ne, ai ya isa ne, ya cancanta, don shi yana wane ne ɗan wane, za ka su dole ma a yi musu haka yake ji. Wani ma ji yake ai iliminsa ne ya bashi, wani gani yake ƙarfinsa ne ya bashi. Ƙaruna ƙarara ya fito ya ce inna ma utituhu ala ilmin indi, ai wannan dukiyar da kuke ji da gani an bani ita ne saboda ilimi da nake da shi. Kaga shi ya rudu da zahirin abin da ya samu kansa a ciki na ni'ima, cewa ai iliminsa ne ya jawo masa wannan ni'imar. To cikin mutane akwai irin wannan da yawa, har a yau akwai su, wanda yake ganin wayansa ne ya kai shi wannan matsayin, dubaransa ce ta kai shi wannan matsayin, ƙoƙarinsa ne da gwagwarmayansa da kaza, wannan yake kallo. Baya kallon Allah ne ya ga dama ya kai shi wannan matsayin. In yau ya ga dama zai ɗauki, zai cire shi daga wannan matsayin. In yau Allah ya ga dama zai ƙwace wannan abin da ya bashi. Baya wannan tunanin, sai ya riƙa tunanin, sai ya rudu da zahirin halin da yake ciki. To a cikin mutane akwai irin wa'annan har yanzu. To sai kai ƙoƙari ka fita daga cikin irin wa'annan mutanen. Sannan akwai tabbatar da karuwar zunubi da Allah ya ce liyazdadu ithman, ana musu jinkiri ne don su ƙara zunubi. To sai mu samu dalili bil mafhum ala ziyadatil iman. Za mu samu ta hanyar mafhumi cewa kenan imani ma yana karuwa, domin idan sun ƙara zunubi, to duk abin da ya ƙaru na zunubinsu, imaninsu ne zai ragu. Duk abin da ya ragu na zunubinsu, imaninsu ne zai ƙaru. Da kamar balansin ne, kamar sikeli ne. Idan zunubi ya hau, imani zai sauka. Idan imani ya hau, zunubin zai sauka. Da ka ashe tunda an samu ƙaruwar zunubi, to za a samu raguwar imani. To in an samu kuma raguwar zunubi, kenan wani ya nuna imanin kuma zai hau. Kenan imani yana raguwa yana karuwa, wanda shine aqidan Ahlus sunna wal jamaa. Innal imana yazidu bit ta'a wa yanqusu bil ma'siyah. Imani yana karuwa da da'a kuma yana raguwa ta hanyar sabon Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya kare mu. Allah ta'ala ya ce walahum azabun muhin, kuma suna da wata irin azaba ta wulakanci. Ai muhin, azaba muzil, wadda take wato mai wulaƙanta wanda ya samu kansa, wato wadda take wulaƙanta wanda ya samu kansa a cikinta. Daga al'ihana ne, ihana kuma shine wulakantarwa. Me yasa za a yi musu azaba ta wulakanci? Saboda kafircin su ta dalilin girman kai ne da neman ɗaukaka. Girman kai da neman ɗaukaka da neman isa, shi yasa suka kafirta. To sai aka yi musu uquba da kaskanta su da wulaƙanta su, aka san abin da ya kai su ga kafircin. An gane ko? Abin da ya kai su ga kafircin shine girman kai da neman ɗaukaka. Shi yasa suka kafirce wa Allah, suka fasikance masa, suna ganin su sun fi ƙarfin su yi wa Allah da'a. To shi yasa sai aka sakanka musu da azaba ta wulakanci, a wulaƙanta su, a kaskanta su, a nuna cewa su ba kowa ba ne, kamar yadda suke ta ƙoƙarin cewa nuna cewa su wani abu ne a duniya. Shi yasa aka yi musu azaba ta wulakanci. A nan sai mu fahimci tabbatuwar uquba ta wulakanci ga wa'annan kafir da Allah ya ce walahum azabun muhin, kuma suna da azaba wadda take mai wulakantarwa. Sannan muna fahimtar aljaza'u min jinsil amal. Allah yakan yi sakayya ne daga jinsin aikin mutum, domin sun yi wa Allah girman kai, sun yi wa halittar Allah girman kai, sun nuna musu uluwi da ɗaukaka da zalunci, sun murƙushe wasu, sun ɗaɗɗaure wasu, sun zalunci wasu. To su ma sai Allah ya kama su da azaba ta wulaƙanci da ƙasƙanci. Wannan ayar sai ta yi kama da faɗin Allah ta'ala, ayahsabuna anna wato ayahsabuna anna ma numiddu bihi min malin wa banin Nusari'u lahum fil khairat bal la yash'urun. Shin suna tsammanin annama numidduhum bihi, abin da muke ƙara musu na dukiya, wa banin, da 'ya'ya, nusari'u lahum fil khairat, suna tsammanin gaggawa gaggauta musu abubuwa na alkhairi muke yi, tsammanin su alkhairi muke gaggauta musu da shi? Bal la yash'urun. Ha, ba su sani ba ne, ba su san me ake nufi da wannan ba, istidraji ne. Fazarni wa man yukadhibu bi hadha alhadith sanastadrijuhum min haythu la ya'lamun. Ko barni da wanda yake ƙaryatawa da wannan alqur'anin, da sannu za mu musu talala ta inda ba su yi tsammani ba. Allah ya ce fala tu'jibuka amwaluhum wala auladuhum innama yuridu Allahu liyu'adhibahum biha fil hayati dunya wa tazhaqa anfusuhum wa hum kafirun. Yace kada dukiyoyinsu da 'ya'yansu su baka sha'awa. Innama yuridu Allahu liyu'adhibahum biha, kadai Allah yana nufin do ya azabtar da su da wannan dukiyar nasu ne. Allah yana son ya azabtar da su da wa'annan 'ya'ya nasu, ya azabtar da su fil hayati duniya, a rayuwar duniya. Sannan wa tazhaqa anfusuhum, rayukan su su fita su rabu da su, wa hum kafirun, alhali suna kafirai. Da aka wannan jinkiri da ake musu ba alkhairi ba ne. Allah subhanahu wataala yana musu jinkiri ne dan su ƙara zunubi, kuma ƙarshe a kama su a yi musu azaba ta wulakanci. A taƙaice Allah ta'ala ya ce wala yahsabanna alladhina kafaru annama numli lahum khairun li anfusihim. Kada waɗanda suka kafurta jinkirin da muke musu alkhairi ne ga kawukansu. Innama numli lahum liyazdadu ithma, kadai muna yi musu jinkiri ne domin su ƙara zunubi. Wa lahum azabu muhin, kuma suna da azaba mai wulakantarwa. Allah ya tsare mu. Da fatan abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, kurakurai Allah ya fi mana. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik, wa sallallahu wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullah.